Shin kana yin wannan kuskuren ko kina yin wannan kuskuren game da kuskuren fahimtar tasawuf, sufanci? To wannan ilimin zai kare ka daga wannan kuskuren baki ɗaya. Ku biyo mu ku saurara ku ji.
تراه وهو ليس يخفى.
Da baka zama Alhali gashi abu ne a fili, abu ne wanda yake a fili, ba a ɓoye yake ba.
وها أنا أشره منه البعض.
Za ka saurara, ka saurare ni, zan ma bayanin wani ɓangare daga cikin wannan ilimi.
بقدر ما تفهمه فلترضى.
Gwargwadon yadda za ka fahimta, shi yasa ka yadda, lalle ka yadda da wannan.
Na'am.
Wannan alifin na faltarra, wato aliful idlaqi ne, na kafiya ne.
Na'am.
In ba haka ba tarra fi'ili ne mazumi da shafe harafin illa ko?
Na'am.
Faltarra, lalle za ka yadda in wannan bayani da nema, in ka gane to za ka fahimci abin da nake nufi.
وها نعم، فهذه الحقيقة النفسية.
Wannan haƙiƙa wadda take nafsiya, wadda take ta rai, magana akan shi rai.
موصولة بالحضرة القدسية.
A sadawa ce da halara ta tsarki. Shi yasa shi rai na ɗan adam tafiyarsu ɗaya da mala'iku.
Na'am.
Yanda aka yi halicci mala'ika, haka aka halicci rai na ɗan adam.
Allahu akbar.
Yanda shau'arari yake faɗa ne a manzumatul suluk: man sha'uhu fil asali min jinsil malak. Ya taho ne shi rai na ɗan adam tafiyarsu ɗaya da mala'ika. Duk abin da mala'ika zai, duk sifantuwar da mala'ika zai, rai na ɗan adam zai iya haka idan da za a ƙyale shi. To bar illa shi ne ba a ƙyale shi ba, shi yasa abin da zai ba zai iya yi ba.
Allahu akbar.
Kamar waya ce ta lantarki.
Allahu akbar.
Yanzu waya ta lantarki, duk ƙarfin wutar da take ciki, aka sa roba aka rufe, za ta yi abin da za ta yi ba za ta yi abin da za ta yi ba sai an cire wannan roba ta sama. Yasa ƙarfin da zai iya janka lokaci ɗaya halaka ɗan adam ko mai rai, amma an sa roba sai a iya riƙewa saboda ƙarfin ba zai fito ba. To haka shi ma rai ɗin nan, wani abu aka sa aka rurrufe shi, ya zamo irin matsayin da yake da shi baya bayyana. In ana so a bayyana wannan matsayin, to dole sai an janye wannan abin da aka sa aka rufe shi ɗan ran nan na ɗan adam.
Allahu akbar. Wa innama ya'uquha al-mawdu'u.
Abin da aka ajiye ta a ciki shi ke tsare ta. Jikin nan da aka ajiye ta a ciki, to jikin nan shi yake zamowa ya tsare ta daga ta bayyana kanta a matsayin da take da shi.
Wa min huna yubtada'u at-tulu'.
Daga nan ne fa ake fara ƙoƙari na neman a bayyana, wato a yi ƙoƙari ƙarfin da ke cikin ran nan a zamo ya bayyana. Kamar a ce wayar wadda take ɗauke da current na lantarki mai ƙarfi, amma aka sa roba aka rufe, to ya za a yi a kankare roban nan har a ga ainihin ƙarfin da yake cikin wayan nan?
Falam tazal kullu nufus al-ahya.
Dukkan rawuka waɗanda suke rayayyu ba su gushe ba. Duk ran da yake an ƙyale shi ya rayu, ma'ana ba a rarrafe shi da wasu abubuwa ba yadda zai rasa motsi, ya zamo kamar matacce, ya zamo shi ɗin nan kamar matacce ne. To in dai rai ba haka yake ba, ya zama an ƙyale shi da rayuwarsa, to a koyaushe zai zamo allamata, mai yawan sani.
Na'am.
Wani ilimi a rai na ɗan adam in dai ba a rufe shi ba zai kai ga gano, mai yawan riska ga dukkan abubuwa.
Darrakatan lil ashiya.
Shi yasa duk irin abin da aka, yadda aka fara faɗa, duk abin da mala'ika ya, shi ma rai zai iya yi.
Na'am. Wa innama tahjubuha al-abdan.
Abin da ke tsare rawukan nan har suke kasa kataɓus shine jikuna. Shi rai an haɗa shi da aiki, an haɗa shi da jiki. Jikin nan shi da shi da dabba duk ɗaya ne. Jikin ɗan adam da jikin dabba duk ɗaya ne, jikuna ne. Amma kai ɗan adam aka ce to kaka bar jikin naka ya tafi kamar yadda dabba take barin jikinta yake tafiya. Kai ka zamo mai hankali ne, ka san jikin nan ko da yake an haɗa ka da shi, to amma ba an haɗa ka da shi don ka dakata tasa ba. An haɗa ka da shi ne don kai ƙoƙari ya zamo ka gyara shi, ya zamo ya gyaru. Don a nuna cewa ita halitta ta Allah a iya gyara ta. Halitta ta Allah Bayan da za ta kai a ce ba za ta iya gyaruwa ba, ai ko shaidan yana gyaruwa. Gashi yanda zuwa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, walakin Allah a'anani alaihi fa aslama ko fa aslamu fala yamuruni illa bi khair. Shaidan kansa matsayinsa na shaidan zai iya gyaruwa in Allah ya nufi gyaruwar tasa.
Allahu akbar.
Shi yasa kai ma jikin nan da aka baka jiki ne irin na dabbobi, amma aka ce ka tsaya ka dage ka ga ka tafi da shi daidai, kar ka bar shi ya tafi irin yadda dukkunan dabbobi suke tafiya.
Wal anfusun nuzza'u wash-shaytanu.
Zukata maɓannata, zuciya wadda koyaushe ba abin da ta sa illa abu shaidan a ji daɗi. Zuciya koyaushe faɗa ma take ka tsaya ka ji daɗi ma, kawai ka zauna ba jin daɗi da shaidan. Wayannan abubuwa guda uku su aka haɗa da rai, kuma aka ce kai ya bari su rinjaye shi, ya tsaya tsayin daka ya yaƙe su. In ya tsaya tsayin daka ya yaƙe su, Allah zai taimaka masa ya fi ƙarfinsu.
Na'am.
Amma in ya sakace to suka ja shi, to kuma sai inda suka kai shi.
Na'am.
An san ko shi shaidan daman koyaushe ƙoƙarinsa ma ya ga ya samu ɗan rakiya. Shi an faɗa masa cewa wuta za shi. La'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'ina. To kullum Allah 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 shaidan yake ga ya sami ɗan rakiya. To shi yasa rai an ce ya tsaya ya yaƙi da shaidan, kai ya bar jiki ya bi shaidan, dan kai ya koma ɗan rakiyar shaidan.
Na'am.
Ya tsaya yaƙi zuciya, kai ya bar zuciya ta bi da jiki inda shaidan yake so a bi da shi.
Na'am.
A shi yasa ga jiki kuma shi ma koyaushe jiki kewaye yake da sha'awace sha'awace. Yunwa nake ji, hutawa nake so in yi, da kaza nake so. Koyaushe jiki bayyana sha'awa yake yi. Amma aka ce to kai rai, kai hankali, ka tsaya ka saisaita sha'awar tasa, ka sheshe abin da yake buƙata. Akwai sanda ya baccin ma ibada ne, akwai sanda ya ci abincin ibada ne, akwai sanda ya kaza ibada ne, akwai sanda ya kaza ibada ne, amma akwai sanda ko akwai inda in yayi yayi ɓanna. Shi yasa ka saisaita shi ya zamo ya yadda da wanda yake daidai wajen Allah, ya bar wanda ba daidai ba wajen Allah. To wannan shine babban yaƙin da aka ɗora wa rai, aka ɗora wa hankali.
Fa kullu man azaqahum jihada.
Duka wanda ya ɗanɗanar da waɗannan guda uku yaƙin sa, ya tsaya yaƙin su tsayin daka.
Azhara lil qa'idi kharqa al'ada.
Sai ya bayyana keta al'ada ga wanda ke nan, ga wanda ke zaune. Sai ya zamo a gano cewa ashe waɗannan ana iya rinjaye su, kuma in an rinjaye su komai ma za a iya yi. Rai in ya rinjaye su zai iya tashi, yadda mala'ika yake tashi sama zai iya tashi sama. Rai in ya rinjaye su zai iya tafiya akan ruwa. Rai in ya rinjaye su duk wani abu dai da yake da keta al'ada zai iya yin sa.
Wa hiya min an-nufus fi kumuni.
Ita a ɓoye take a cikin rawuka.
Kama yakunu al-habbu fil ghusuni.
Wannan keta al'ada tana nan, duk rai za ta iya bayyana ta. Amma kuma ya za a yi ta bayyana? Sai an samu ‘yanta ran. In ba a sami ‘yanta ran ba, ba za a samu haka ba. Nan ma dangane da aruri dole ha'in a yi masa ɗauri. Wahaya. Wahaya minan mufta'ilun nufusi fi mutaf'ilun kumuni fa'ulun. Kama yakunu haɓa fil gusuni, kamar yadda ƙwaya take kasancewa a cikin reshe.
Na'am.
Ƙwaya duk irin yadda ta kai da kyau, idan ba ta haɗu da mahaɗinta ba, ba za ta tsirar ba. Duk yadda ƙwaya take aka ajiye ta ba ƙasa ba, a'a, a cikin leda, ba ruwa, ba danshi, ba komai, to yaushe za ta tsirar? Ba za ta tsirar ba. Ita ta zama a haka. Haka shi ma rai, haka na hawari al'ada da suke tare da rai, in ba a gamu da mahaɗin ba, shine yanke jiki daga ya tasalluɗe a kan ran, to ba za a ga amfaninsa ba.
Na'am. Hatta idza ar'adat ar-ru'udu.
Har yayin da cida ta yi tsawa, har yayin da cida ta yi tsawa irin tsawar da ake ji ta hadari.
Wankasaba al-gaisu wala
Wansa gaisu ya zamo ruwan sama ya kwarara, aka samu ruwa mamako, wala nal'udu, itace yayi laushi.
Na'am. Wajala fi a'tafi harriyahu.
Iska ta kewayo a tsakiyarta, ya zama ko ina an samu Fatahi, an samu rahama ta Allah ta kewaya.
فعندها يرتقب اللقاح.
To a sannan ne ake sauraron cewa ƙwayan nan a ga ta fito. Ta ake sauraron barbara shine a ce ƙwayan nan ta fito.
فعندما أظهرت الأغصان.
Bayan ƙwayan nan ta fito ta girma, lokacin da rassan za su kai matsayin sun yi furanni, ga fulawa ta bayyana a jiki.
واعتدل الربيع والزمان.
Ya zama lokacin kaka ya daidaita, zamani ya daidaita, an san ita shuka in ta kai matsayin furanni, ta yi fure, to akwai wani abu da take sauraro wanda in bata samu haka ba, sai ya zamo abin da ake sa ran samu ba zai samu ba. Misali, akwai sanda damuna ake buƙatar a ga kwana ɗaya, kwana biyu ba a yi ruwa ba. In aka yi ruwa a sannan, yabanya kamar taɓuwa take yi, saboda furannin duk zubewa za su yi ƙasa. A maimakon su ƙullu ya zamo an samu ƙwaya yadda ake buƙata, sai ya zamo duk sun zube ƙasa. To haka ita ma shi ma rai a lokacin tafiyarsa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, akwai sanda ake buƙatar a saita tafiya, ka a tafi girriri. In an tafi girriri sai ya zamo an ɓace a hanya, ba za a samu kaiwa ba, ko kuma an kai ba a samu dawowa ba. Yanda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne ke faɗa ne: gariqun nuri lam yaku bil imami fa kaifa bi man yugharraqu fi zalami. Wanda ya shiga haske ya ɓace a hasken, yaushe zai iya jagora? Ai ba zai iya jagora ba, ballantana wanda duhu ya shiga ya ɓace. Shi yasa akwai sanda wato tafiyar kanta sai an saisaita ta. In ba a saisaita ta ba, ba a gyara ta ba, sai kuma ya zamo an yi ɓanna ma a tafiya. Gashi dai tafiya ce akan daidai, amma kuma sai ta yiwu ya zamo an yi ɓanna.
يكون إذا كأوان العقد وتنزم الأغصان نزم عقدي، فأي من مر بها مساء وأبصر الزلال والعفياء ونزه الأبصار والعيون حين رأى الأنهار والعيون واشتم منها الروح والريحانا وزل في بهجتها حيرانا، فقال هنان إذا سواء، فإنها يجمعنا المساء، حتى إذا هاجمه الظلام وتوشته الوحش والهوام ولم يجد للفوز من أسباب، أكم حيران أمام الباب، فقيل من بالباب؟ قال الطارق، فقيل كلا لا ولكن سارق، وقال رفقا صاحب الجنات بغائرك ضل في الفلاة، فقيل هلا كنت ذا بستان؟ فقال كنت قائدا ووالي، وقال يا قوم ألا تشعروا؟ قالوا جهلت ثمن المسمون، فهذه فواكه المعارف لم تشرب بالطلاد أو بالطارق، ما نالها ذو العين والفلوس، وإنما تباع بالنفوس. وقيل ليست هذه المقاصر ما هو لكل قائد وقاصر، وقيل ليست.
Wato idan kun ji daɗin wannan bidiyon, to ku tuna ba ku kaɗai ba ne, ku sa a ranku haka. Eh, idan kuka yi like, share na bidiyon mu ya tafi wasu, ya tafi zuwa wasu suka amfana, to kamar kun yi sadakatul jariya ne. Eh, yawancin ku ba su san haka ba, ba su san wannan ba.